Da hannu ne ɗauka zan buƙata zo jarumata ƙarshe ya
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ki dai. Ya kike? Ina mai shagon nan take?
Ta shiga ciki, amma yanzu za ta fito.
Ke? Bari in ɗan jira ta.
Motsi na gini dai, ko an zubo ruwa kwando za ya zube da daidai. Haka ɗan adam ke zama, tara bai cika goma daidai.
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Baka da labarin an sace wayana? Wallahi wani saurayi ne na haɗu da shi a anguwanmu. Ya sace min waya, waya kusan 600,000. Daga kawai in bashi ya ga wayana, kawai ya zille ya tafi da wayan nan. To ya zan yi? Ina ta cigiya dai neman yadda za a yi dai a gano shi. Inda rabona in samu wayana, in kuma ba rabona haka Allah ya kaddara. Amma dai wannan abu har yanzu yana damuna. 600,000 fa. Dai abun yana ta damuna. Ba ƙarami ba. To shikenan, ba damuwa, na gode. Wallahi ga nan ina jiran ka.
Assalamu alaikum.
To sai an jima, sai mun yi magana. Baƙuwa ne.
Barkan ki dai. Duk da dai mun gaisa ɗazu.
Eh wallahi.
Amma don Allah idan ba za ki damu ba, dan iya miki wani tambaya?
Tambaye ni.
Kuma na ji kina waya cewa an sace miki waya, saurayi ya zo ya karɓa miki waya. Sai na ce to ai wannan labarin makamanci kamar nawa ne.
Wallahi waya na 600,000 fa.
Eh, na ce ashe nawa na Fulani.
To ke kuma me yake faruwa da ke?
Wallahi ni ma makamancin abun da ya faru da ke haka ya faru da ni. Wani saurayi ne dai, shi ma matashi ne. Wallahi in gaya miki, har ƙofan gida ya zo ya same ni ina ɗan mining ɗina. Kawai ya zo ya same ni ya ce mun ai ba haka ake yi ba. Akwai sabon yayin da yake fitowa, in ka senda kuɗi za su ƙara, za su ninka maka akan wanda ka sakan ɗin. Sai na ce mishi to ya ake yi? Ya ce mun ai yanzu ina da ɗan wani burbuɗi a account ɗina ne. Sai na ce masa eh, akwai 10,000. Ina gaya miki 'yar uwa, ina tura 10,000 sai ga 20,000 reply ɗin kuɗin nan ya sake shigowa account ɗina. Ni ko in gaya miki, na zo na ce mishi dama akwai box ɗin nan da ya fashe nawa 300,000, na sake sending musu 250,000. Sai ya ce mun ai he nan da awa 1. To daga nan har yau ban ƙara jin reply ɗin kuɗin nan ba, in gaya miki.
Abun mamaki.
Wallahi har ƙofan gidanmu ya zo ya mun wannan abu. Ban ƙara ganin shi ba.
To, amma za ki iya tuna yanayin wannan ɗin shi, fuskan shi?
Gaskiya a yanzu kam wallahi zan iya mantawa ma da fuskan shi da yanayin shi. Amma a lokacin da ya yi mun wannan abun, da yake kin san ƙofar gidanmu akwai kyamara, idan brother na ya dawo, za mu shiga system nashi sai ya bincika mana shi. Idan muka samo shi, kin ga wannan kaɗai mun samu evidence ɗin da za mu kama shi.
Sosai, sosai, haka ne. Sosai.
To kin gani, sai in ya dawo ne sai ya shiga system nasa a duba mana ko waye shi.
Samarin yanzu sun bone.
Sai a hankali dai abun.
Ɓarawo dai bai yi halinsa ba. To shikenan, ba damuwa. Dan Allah, bari ma za mu yi exchanging ɗin contact. Saboda idan ya wannan, dan Allah ki gaggauta kira na. Wataƙila wanda ya miki wannan ta'asan ni ma shi ya min. Kamar aikin mutum ɗaya ne ai wannan abu.
To shikenan, kar ki damu 'yar uwa, insha Allah.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa.
Ai ko idan mutum ɗaya ne ya mana wannan abu, wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Suna fa?
Sunana Ikram.
Sunana Madinat.
Madina, suna mai daɗi.
Ai Ikram ta fi Madinat daɗi. To shikenan, ba damuwa.
Yauwa, kin ga dai lokaci yana tafiya.
Time ya tafi Ko?
Wallahi zan tafi. In ta dawo ki ce mata Ikram ta zo, amma zan je in dawo.
To shikenan, ni ma kin ga tun ɗazu nake jiran ta, ta fiye shiririta wallahi.
To shikenan, sai mun yi waya.
Shikenan, ba damuwa. To shikenan, ba damuwa. Sai mun yi waya.
To sai kin dawo. Yanzu haka za a ci gaba da rayuwar nan? Matasa sun zama ɓarayi. A ƙwace wa wannan, a ƙwace wa wancan. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amarin. Ya Allah, ka cire mu daga cikin wannan ƙangin. Allah Ubangiji, ka shirye su su kuma.